أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال صلى الله تعالى عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan sallama, mai yadda aka sani, mun saba zama a wannan majalisi a ranakun Juma'a da Talata, inda muke gabatar da karatuttuka wanda muna tunatarwa daga ainihin wato littafin Khulqul Mumin na ainihin Dr. Mustapha Murad. Muna kuma ainihin karantar da ainihin fiqhul muyassar. To dalili na buƙatuwa da kwaɗaituwa ga 'yan uwa almajirai ya sanya muka koma muka maida littafin guda ɗaya kawai na Khulqul Mumin. To zuwa yanzu buƙatun na ɗalibai sai ya faɗaɗa, musamman saboda kula da wani fanni wanda gaya ake nema kamar a sake shi, wanda kuma shi ne ainihin wato madarar ilimi. Domin duk wanda bai samu wannan fahimtar ba, al'amuran shi za su zamana akwai daga-daga, kuma sannan ba zai samu damar warware ruɗani na yadda zai yi karo da shi a cikin ibadarsa ba. Wato shi ne fanni na fiƙihu, fanni na furu'a, wanda duk mafi yawa sai muka fi karkata wajen sanya littattafai na ahadis, wanda shi kuma littattafai na ahadis wato ya tattara komai ne guri ɗaya, ya haɗe shi da buƙatar ka da buƙatar wancan da buƙatar waɗancan da buƙatar waɗannan. Shi haka ya haɗe, ya tattara komai guri guda, zai zo ya ajiye maka shi. Amma don tamayyizi da kuma sanin mutum inda ya nufa, shine amfani da fiƙihu wanda zai ɗora ka akan ainihin wato matafiyar da zaka tsaya a kanta. Domin ita shari'a ta musulunci ba kwaɗa bace, tana tafiya wato da rarrabewa ne da nuni. Na ce ba kwaɗa bace, a ɗauko wancan, a ɗauko wancan, a haɗa a cakuɗa. Shari'ar musulunci ba ta ɗaukan haka, saboda akwai abubuwan da idan aka ce za a ɗauko komai a cakuɗa, to zai zamana a cikin matafiya ɗin wato ba za a samu fa'ida na abin da ake muradi ba. Natijar abin da ake nema sai ta zamana ta ƙaranta. Wani lokacin ma in aka ce za a ɗauko, to ƙarshe cikin al'umma sai ka ga ainihin samu ma ƙila sai a yi wani karo wanda za a rasa yadda za a ainihin warware shi. In aka yi karo da wannan karon, sai a rasa yadda za a warware shi. Amma matuƙar aka ainihin yi amfani da ainihin wato fiƙihu da kuma mazahaba, wato matafiya ta inda za a tsaya a ainihin kanta, to wannan yana sanya ainihin wato wannan al'umma ɗin, rayatul umma, wato ta zamana ta natsu, ta kuma sami madogara guda wadda za ta tafi a kanta, don gudun kar a samu waɗancan waɗanda zai iya janyo wato wani abu a rasa yadda za a yi wajen warware shi. Wannan shine amfanin fiƙihu. Malamanmu na fiƙihu sun yi ƙoƙari wajen idan aka zo aka samu abu a dunƙule, su ainihin barbaza shi, su fitar da shi, su yi bayaninsa domin amfanin al'umma. Amma asalinsu dama hadisin ne, kuma asalinsu sai ka samu shi ma alƙur'ani, wato hadisin daga alƙur'ani ya ginu na ainihin wato wannan. Saboda shi kansa in ka zo ka ɗauko maganar hadis ma za ka samu an raba shi hawa uku. Hadisi yadda yake a zamanin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da sahaba ya sha bamban da yadda yake a zamanin ainihin sahaba'u da tabi'u. Yadda yake kuma ainihin a tabi'una ya sha bamban da yadda yake a tabi'u tabi'una. Su sahaba sun samu ainihin wato fassararsu ne da bayaninsu ne kai tsaye daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wajen yadda zai bayyana musu, ya fassara musu, ya gaya musu dukkan wani abubuwa da ake buƙata in Alƙur'ani ya zo da shi, abin da ba su gane ba Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayanin sa. Saboda haka kaga su hadisi a wajen su daga Alƙur'ani ne zuwa maganar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kaga bata yi wani faɗi ba wanda za a ce ta yi nisa. Su kuma ainihin tabi'ai, su fa suna shan madarar karatunsu ne daga sahabbai, sai abin da suka kwaikwaya suka ga sahabbai suna yi. Su kuma sahabbai sun ɗosano ne daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Su kuma sai ainihin tabi'una sai suka karɓa daga ainihin sahabbai. Su kuma tabi'u tabi'una, su fa suna shan nasu ilimin ne da fahimtar tasu ne daga tabi'ai, sai a zo sai daga tabi'ai. To su kuma tabi'ai sai su karɓa daga wajen a tabi'u tabi'una, sai su karɓa daga wajen ainihin tabi'ai din. Saboda haka haka abin yake tafiya. Wannan buƙatuwa ɗalibai da kansu suka ga cewa ya kamata a dawo a zo a sa wani littafi wanda yake na fiƙihu, kuma in za mu sa wannan littafi na fiƙihu mu sanya shi a ainihin wato mazhabar mu, wanda yake duka mutanen Maghrib, ciki har da ainihin wato kusan duka a nahiyar Maghrib gaba ɗayanta tana amfani ne da mazhaba ta ainihin Malikiya. Duka tana Malikiya, hatta Makka da Madina suna yin ainihin wato tafiya ne da mazhaba ta ainihin Malikiya. Saboda duk irin hukuncin da zaka gani in ya zo an samu wani ainihin al'amari, zaka ga fatawarsu ko kuma ainihin hukuncinsu suna gina shi ne akan mazhaba ta ainihin Malikiya. Saboda haka sai aka ce to ya kamata mu sa karatun daga wani littafi na mazhaba ta ainihin Malikiya ɗin. Saboda haka shi ya sanya sai muka zo, tunda a baya mun yi karatuttuka, mun yi ainihin karatun Akalari, mun yi karatun Ishimawi, mun yi karatun Izziya. Saboda haka sai ɗalibai suka ce to yanzu ya kamata a sanya ainihin risala, wato a littafin risala ya kamata a ainihin sanya shi. Wannan ya sanya muka ainihin sanya wannan littafi na risala, wanda insha Allah subhanahu wata'ala maimakon ranaku guda biyu duka da muke yin ainihin Kulkul Mumin, Talata da Juma'a, yanzu an ɗauke an ba ainihin wato Kulkul Mumin ranar Talata, yayin da an ɗauko Juma'a an baiwa ainihin wato shi kuma ɓangaren fiƙi, wato ita risala za mu riƙa yi insha Allah subhanahu wata'ala. Kuma kamar yadda na sha faɗi a karatuttukanmu a baya cewar ana buƙatar waɗansu lokuta da za a ɗan buɗaɗa ainihin karatuttukan. Insha Allah subhanahu wata'ala ana kan haka. Kamar yadda na faɗa, muna tattace lokacin ta yadda ba za a samu karereniya, ta yadda ba za a samu fa'ida ko natija na abin da ake ƙoƙarin karantarwa ba. Don haka insha Allah subhanahu wata'ala idan muka riƙa tattacewa, za a ƙaro waɗansu madoji waɗanda za a riƙa ainihin yin magana a kansu ƙarƙashin waɗansu darasoshin insha Allah subhanahu wata'ala, tare da fatan Allah i mana jagora. Sani kuma ba wai kar ku ganni a haka ku ɗauka na ainihin hau wai kujera ce ta malinta. Gaskiya ba kujerar malinta ba ce, kujera ce ta almajiran almajirai muke tafiya a ainihin kanta. Buƙatuwa ce kawai da ta sanya dole a yi hakan, ya sanya ake hakan.
Da wani hakan ɗin, to da wani hakan za a yi, amma tunda hakan Allah ya ƙaddaro, to za mu tafi akai. Saboda haka kar a yi mamaki, karatun muna tafiya namu ne na gaba ɗaya, muɗaraha muke yi ko munazara, an gane, shine muke ainihin wato ƙoƙarin yi a ainihin junanmu irin na ɗalibai. Saboda haka idan muka yi karo muka tattara abin da muka kasa fahimtarsa, to dama fa'idar karatun kenan. In muka tattara abin da muka kasa fahimtarsa, sai mu kai wa ma'abota fahimta ɗin, sai su fahimtar da mu. Idan kuma muka zo muka samu dace a inda muka fahimta muka faɗa, kar a ɗauka wata gwaninta ce, gwanintar dai taku ce na karantar da mu da kuka yi, da ba mu lokaci da kuka yi har mu ainihin wato karatun don mu gyara abin da yake da kuskure a ainihin tattare da mu. Muna godiya tare da fatan Allah shi mana jagora. Kusa da nesa, ƙofa a buɗe take, in an ji wani rauni ko an ji wani gyara, ko za a iya ainihin gabato da shi, ko ana da buƙatar wata tambaya, za a iya gabato da ainihin ita ta hanyoyi da dama wajen ainihin isowarta a wajen wannan majalisi insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Kuma littafin risala wanda kuma za mu faro karatu a kansa tare da ainihin bayani na waɗansu malaman, musamman ainihin wato mai Samarar Dani da Hashiyatul Adawi, waɗanda mai Samarar Dani ya buɗaɗa ainihin maganganu wato akan ainihin maganganun ainihin da suka zo a cikin risala, ya kuma nuna ainihin wato abin da ya zo a cikin risala, ya kuma zo ita Hashiyatul Adawi ta daɗa buɗe abubuwan fiye da yadda aka buɗaɗa su a cikin ainihin wato ita sharhin Samarar Dani ɗin. Akwai sauran littattafai na fiƙihu waɗanda suke kawo waɗansu bayanai waɗanda za mu riƙa karo da su insha Allahu a lokuta zuwa lokuta, kamar irin su Ashalul Madarik da Fathul Jawad, waɗanda dukansu Ashalul Madarik wato sharhi ne na ainihin Fathul Jawad, shi kuma Fathul Jawad sharhi ne na Askari. To za mu riƙa taho da su. Wani lokacin ma za mu riƙa ainihin ɗauko karatu daga cikin ainihin Al-Ishmawi da kuma sharhinta wato na ainihin Durra, da kuma ainihin hashiyarta ta ainihin wato ainihin a ita ainihin wato Ishmawi ɗin, wanda za mu riƙa zuwa da su insha Allahu subhanahu wa ta'ala, wanda za mu zo mu riƙa ainihin wato tsinto waɗansu ƙarin bayanai a cikinsu in karatu ya ci gaba da ainihin tafiya karatu. Sannan kuma insha Allahu subhanahu wa ta'ala za mu riƙa zuwa da waɗansu fatawoyin da za mu riƙa bin shehannanmu waɗanda suke tafe a wannan lokacin, domin mu ƙara samun wata madara na ƙarin bayani akan abin da muke ganin muna buƙatuwar bayani a cikinsa. Sai mu je wajen malam wane mu ce to mun zo ne ga ainihin wato wata ainihin abu da muka yi karo da shi, muna so kuma mu ji irin nashi fahimtar da abin da zai ƙara mana a kai, wanda in mun zo za mu ainihin riƙa bayyana ɗaya biyu. Wani lokacin mu ce bayan ainihin wannan abin da muka gabatar, to mun kuma sake samun ƙarin bayani daga wajen shehu ko malam wane, shi ma yi mana ƙarin bayani akan wannan. Insha Allahu subhanahu wata'ala za mu ci gaba da gudanar da irin waɗannan. Sannan kuma a cikin tafiyar insha Allahu akwai buɗaɗawa ta ainihin ɗauko bayani daga waɗansu malamai ɗin waɗanda suke mashahurai, mu riƙa ainihin neman su ko ta hanyar ainihin zamani ta waya, ko kuma ainihin mu kai musu ziyara don wannan ɗin mu samo wani abu wanda in mun zo za mu yi bayanin sa lokacin da muka kai ziyara wajen wane, ko muka tafi fatawa wajen wane, ga irin fatawar da ya ba mu akan ainihin lamarin. Wannan duk za mu yi ne don mu ƴan uwa ɗalibai mu buɗaɗa ainihin wato fahimtar tamu insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wannan fatawa tamu ba wai ta tsaya ba ne, kar ka ɗauka a'a za a yi ta ne da rauni, a'a za a yi ta ne da ƙwarin gwiwa insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Musamman bana irin maganganu irin waɗannan, amma zan fito in faɗa misali. Zan iya in na zo akan wata fatawa ɗin In je in samu wani ainihin malami wanda ƙila zaka ji ba tafiyar ainihin wato ku ɗaya ba, ƙila shi ina bin aƙidar salaf ne, ko kuma ina bin ainihin aƙidar ainihin wato izala misali, ko ina bin ainihin ƙila fahimtar ƙadiriyya ne, ko ina bin fahimtar Tijjaniya ne. Zan iya zuwa wajensa in je in yi fatawa akan wannan tafiyar, saboda wannan tafiyar da za mu yi aba ce wadda ta tattara mu gaba ɗaya, don za ta yi magana ne akan ibada da waɗansu ainihin abubuwa waɗanda suka shafi mu'amalat, wanda kuma mu'amalat ɗin nan tana tafiya ne a cikin mu gaba ɗaya. Saboda haka babu wani shazi wato da za a ainihin bayar ko a samu wani shizuzi da za a kauce. Wannan karatu na kowa ne, za mu iya ainihin tinkararsa mu masa fatawa akan ainihin wannan, ba kuma izgili ko ta'annati ko dan an abu, a'a, fatawa irin ta ɗalibi da wanda yake mai karantarwa. Insha Allahu subhanahu wata'ala, Allah shi mana jagora, ya dafa mana, albarka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Malam ya fara karatu a cikin wannan littafi da Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Ya fara karatu. Qala al muwallaf, wato mai wallafa littafin shine wane? Abu Zaidul Qirawani, wanda shi Abu Zaidul Qirawani ɗin nan wato shine wanda ya ainihin wallafa wannan ainihin littafi na risala. Wato da ya rubuta shi, shi wannan littafi na risala ana mishi ainihin ikinaya ne, shi mai wallafa littafin Imamu Ibn Abi Zaid al-Qairawani, amma sunan shi Abdullahi ne, shi ainihin wato Abu Zaid al-Qairawani. To shi mai wallafa littafin Abu Zaid al-Qairawani ɗin nan ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. Ce to abin da ya sanya ya fara da Bismillahir rahmanir rahim, ce la ya kafa, abin baya ɓuya, anna kulli shari'in, duk wani abu na shari'a, fi amrin, ko kuma duk wani wanda zai shiga cikin wani al'amari na shari'a, lahu hazzin, yana da wani rabo, min sharafin, wani ɗaukaka, yarmin, wanda ita tattaro, ma ju'ilat, wato wanda za a ainihin sanya a tasmiyatu, wato ita basmala ta zama mubda alahu, ita ce mafararsa. Duk wani aiki na alkhairi wanda shari'a ta san da shi, to tana so in za a fara shi, a fara shi da Bismillahir rahmanir rahim. An gani? Wato ya zama an fara da bismillah. Yace fa shari'i fi safar ya qaddiru, wato shi mai nufin yin tafiya, malam zai kawo mana misali, to zai kaddara asfara bismillah, zan yi tafiya da yardar Allah ko da sunan Allah. Kaga ko tafiya zaka yi ko mu'amala, to ana so a fara da Bismillahir rahmanir rahim. Yace wa shari'i fi talib, haka nan wanda yake nufi ma zai ta'alifi, ma'ana zai wallafe wallafe, zai rubuta littattafai. Yace ya qaddiru aw lafahu bi Bismillahir rahmanir rahim, wato ana kaddara ifara ani wallafe wallafansa da Bismillahir rahmanir rahim, saboda ita ainihin Bismillahir rahmanir rahim ɗin nan tana da cikin girman al'amari. Akwai bayanai da dama wajen zuwa da Bismillahir rahmanir rahim, saboda fa'idodin da suke cikinta da dalilai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, da kuma yin ƙoƙarin koyarwa na ganin girman Bismillahir rahmanir rahim din kamar yadda ta zo a cikin Alƙur'ani. Duk wata sura idan an zo sai ka ga ana ainihin fara ta, kafin a shige ta za a ainihin sa Bismillahir rahmanir rahim. Ina jin sai sura ɗaya ce, ita ce suratul Tauba, wadda ita ba a fara da ainihin wannan ba. Su ma akwai dalilai na rashin fara wato ainihin suratul Tauba da Bismillahir rahmanir rahim. Akwai abubuwa kamar guda biyar wanda su ne ainihin suka zama a Wato mafiya rinjaye, arjahil aqwal, wanda aka tsaya kamar abubuwa biyar suka sanya ita suratul Tauba ba a zo da Bismillahir rahmanir rahim din ba. Wasu daga cikin dalilai abubuwa biyar ɗin nan, sai aka ce saboda ita suratul Tauba sura ce ta azaba wadda aka saukar da ita, ko kuma a'a, sura ce wadda aka saukar da ita don yanke alƙawari tsakanin kafirai da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Su kuma sun saba duk wani abu in lafiya lafiya ne, to in za a rubuta wasiƙa ko za a yi wani alƙawari ko kaza, za su rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Amma in an zo baran-baran, ma'ana kowa zai ja fagensa, to sai a rubuto ta babu Bismillahir rahmanir rahim. To tun da yau ita sura an saukar da ita ne don yanke wancan alƙawari da yake tsakanin kafirai da kuma ainihin al'ummar musulmi, to shi ya sanya sai ba a sa Bismillahir rahmanir rahim. Wasu ma suka ce a'a, abin da ya sanya ba a sa Bismillahir rahmanir rahim ɗin nan ba saboda waccan aya da take cikin ayar suratul nan wadda ta yi magana daga ainihin wato bayani akan ainihin wato maganar Annabi Suleiman da Bilkisu.
Wato Annabi Suleiman ya aika mata da wasiƙa
kira ta zuwa gabin Allah, sai ya ce innahu, cewar shi ta wannan wasiƙa, min Sulaimanu, daga Annabi Suleiman take, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma ta fara da Bismillahir rahmanir rahim.
Ce to wannan basmala din ita ce wadda aka ainihin wato ɗauka aka ciro kamar makwafin ta suratul Bara'a da sauransu. Saboda haka ita Bismillahir rahmanir rahim ita ce wato matattara gaba ɗaya na komi da komi. Kuma sannan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana ainihin wato yi mana bayani cewar ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ibda'u umurakum zawatil bali bi bismillahir rahmanir rahim, wato ku fara ayyukanku gaba ɗaya waɗanda suke na alkhairi kuma kyautatattu, to ku riƙa fara su da Bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka wannan kaɗan daga cikin dalilai da ya sanya malam shi ma ya fara da Bismillahir rahmanir rahim din kenan. Saboda haka wanda yake nufin zai talifi shi ma sai ya fara zabi fa yakunu mammunan jumlatan, wato sai ya zama an ya tattara duk wata mujulta hina izin a wannan lokaci, hina izin, wato a wannan lokacin aulafa musta'inan Bismillahir rahmanir rahim, wato zai fara ainihin wallafarsa yana neman taimako da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Saboda haka ka gani, wa inna ma ibtada'a bi basmala, ana farawa ne da basmala fi dali'il kitabi, wato a cikin tsinkayen farkon wato littafin nasa, liyakunu a muqtadiyan bil kitab, domin shi ma ya zama yana yin koyi bil kitab, wato da ainihin littafi shine al-aziz magwa, shine alqur'ani, kamar yadda muka ainihin bayani. Wa mumtala'an, sannan kuma ko wa mumtala'an ko wa mumtasilan, i zama mai sadarwa bi qaulihi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, da faɗar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya kawo, sai ka hadisi da kawo ɗazun nan alifan nan kusa, ibda'u, ku fara, umurakum, wato al'amuran ku, zawatul bali bi basmala, duk wani abu wanda yake na alkhairi mai kyau, wato in za ku fara shi to ku fara shi da Bismillahir rahmanir rahim. Wannan su ne kaɗan daga cikin dalilan da malam ya kawo na ainihin sanya farawarsa da Bismillahir rahmanir rahim din. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, kuma Allah ya daɗin tsira ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wato Allah ya daɗin tsira, saboda shi wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam salati wajibi ne, wajibi ne, dole ne a yi wa Annabi salati. Sai dai malamai fuqaha da sauran bayanai sun yi bayani Yin salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan da ya zama wajibi kaman yaya, sai a ce wajibi ne yi mishi salati fi umri marratan wahida. A rayuwarka dole ne sai kai wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam salati guda ɗaya, sai kai mishi, wajibi ne, saboda umarni ne na Allah, umarni ne na Allah. Kuma yi wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam salati wani ita ibada ce wadda ba ta misaltuwa, ba tamkarta, ba tamkarta, saboda ibada ce wadda haka Allah iso ya kaddara, ya kuma zaɓa haka, ya ɗora wa kansa, ya ce shi ma ya yarda iwa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam salati. Wannan ya ishe ka gane girman yi wa Annabi salati, tun daga Allah subhanahu ta'ala da kansa ba shi ya ɗauka ai ba a tilasta shi, ba a sa Allah a ce yi kaza ko ka bar kaza, amma da kanshi saboda girman sha'ani irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai shi ma kansa ya ɗora wa kansa yi wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam salati. An gani? So da haka sai yake gaya mana cewar wato ainihin inna Allaha, taukid, ƙarfafa abin, inna Allaha, lallai lallai. An gane? A gane ma'anar lallai din. Ita lallai tana ƙarfafa abu ne. An gane ku? Kamar ainihin yanzu sai malam aike nan sai ya ce uba, sai ya ce na'am, ka ba ainihin Baballe ₦1000. Sai in ce to, sai ce ka fa sani lallai ne ka fa bashi dubun nan. Kaga ya karfafe ni cewar kaman babu wata makawa, lallai ne in tabbatar da na bashi wannan dubu. Saɓanin wancan bashi dubu ce to a wuce gurin nan, ku ka karfafe ni dole. To sai Allah da subhanahu ta'ala da kansa ya karfafi kansa da kansa, ba wani isa shi ba, shi ya sa kansa ya yarda kuma izaɓa, saboda igina nuna maka girman wane ne Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya kuma nuna maka girman yi masa salati. Sai ce inna Allah, lalle shi Ubangiji, sai to mala'ikatu, ba ma shi kadai ba, har da mala'ikunsa. Har da mala'ikunsa. Shin wannan wawu a ina nufin tarayya ce da Allah da mala'iku saɗu su wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi salati, ko kuwa shi wannan wawun ya zo ne don ibada umarni, bayan shi Allah da ike yin salatin ya ma umarci mala'iku lallai su ma su riƙa yin salati. A gani ko? To da ka inna Allah malaikatu yusalluna ala nabi, suna yi wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam salati. Kaga aini ko a nan aka tsaya ya ishe ka kasan girman salatin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, tunda Allah ma da kanshi ya ce ina yi. So da haka sai aka ce to ka yi wa aini wato Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam salati na wajibci, sai aka ce fil umri, a rayuwa maratan haida sau ɗaya. Sau ɗaya. Na? To in ka ɗauki fahimta ka gane, sai ka gane a duk kowanne lokaci kai mishi salati. Domin an ce fil umri maratan wahida, sai ka yi salatin. To idan ka yi salatin nan, ai kana so ne a ainihin karɓa, a samu kuma falalar da ake samu in an wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam salati. Shi kuma bawa a koda yaushe cikin ayyukansa ba shi da garanti, ba shi da garanti. Ba za ka ce ka yi ba ai shi kenan. In ma ka ce ka yi ai shi kenan, sai ya zamana ka yi ta hafifi da abin, ka sako-sako da abin. Wannan ma sai je wace a ba an ce rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati so ɗaya shi ne wajibi a rayuwa ba, ai na riga na yi. To wannan ka riga kayan, sai ka ga kamar ainihin wato ka ainihin wato yanke kanka daga wata ainihin fa'ida, ko kuma ma kamar ainihin sai a kalle shi kamar baka ainihin daraja abin da kake kallon sa ɗin ba. Saboda haka sai ka maimaita, domin in ka maimaita, shi bawa tunda ba shi da garanti a cikin al'amuransa gaba ɗaya, yana ainihin tafi da al'amuransa ne bai na kaufi warraja, Tsakanin jin tsoro da kwaɗayin an karɓa abu. So za ka ashe kai ta wa annabi salati a koda yaushe yana daga abu mai kyau. Saboda haka shi ma malam sai ya ce sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah ya daɗin tsira ga shugabanmu annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan ku sani akwai wani babban bashi akan duk mutum musulmi mumini. Yi wa annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam salati fi umri marratan, wato a rayuwa sau ɗaya wajibi ne. Amma kuma duk lokacin da aka yi wa annabi salati kai baka amsa ba, to kuma ka aikata haramu. An gane? So da haka da an ce annabi Muhammad wajibi ne ka ce sallallahu alaihi wa sallam. Annabi yana cewa mafi rowa a gare ni wanda za a ambace ni bai ansa salati ba. Girman ansa salati na annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, malamai suka ce ko da mutum ina cikin sallah sai ya ji an ambaci annabi an ce miki salati sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, ko ya bayyana shi ne a fili ko ya yi a zuciyarsa, sawa'un da za a ambata ya ce sallallahu alaihi wasallam ina sallah, ba kabali ba ba'adi. Ka ji girman salati annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma girman ansa salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kana bayi ne in ji malam aka ambaci annabi saboda girman ansa salatin an ce ka amsa ba ku sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka yi wa annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam salati abu ne mai ginshiƙin matsayi, ginshiƙin matsayi. Ka duba fa, ka duba a sallah, ka duba in kana bayan gari da sauransu, aka yi wa annabi salati an ce ka amsa. Wanda ya ƙi amsa, annabi sallallahu alaihi wasallam ce in kana neman cikakken marowaci, na hana zumbuli, wanda ya fi na hana da zumbuli, don na hana da zumbuli can wani kaya ya hana a duniya ake ce da shi na hana ko zumbuli, kamar yadda kurafat suke maganganu ko da tarihi. An gani? Zumbuli kenan. To babban zumbuli shine wanda za a baci annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam bai mishi salati ba. Saboda haka da zaran kun ji an ambaci annabi, to wajibinmu da ɗaukaka muryar mu sallallahu alaihi wasallam, kada mu jinkirta. To tsiran da ya tabbata gare shi, wala alihi, ya tabbata ga ahalin gidansa, ahalin gidansa, ahalil baiti, waɗannan tsarkakan da Ubangiji ya tsarkake su, to su ma a ainihin yi musu ainihin wato salati, a yi musu addu'a Ahlul Bait. Domin wajibinka ne in kana son annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, to ko kai waye ka so ahalin gidansa. Illa iyakaci malamai sun yi bayani kamar yadda abubuwan suka zo cikin hadisai, su waye Ahlul Baiti ne? Nan ne waɗansu sai suka zo da dalilansu suka ce Ahlul Baiti shine Sayyidina Aliyu da Fatima da ƴaƴayenta da jikokin jikokinta da suka taho ta wannan tsatsan, to su ne Ahlul Baiti. Su ne Ahlul Baiti na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wasu ka ce a'a, Ahlul Baiti ana nufin duk waɗanda suka fito daga gidan annabi, daga kuma ainihin tsatsan waɗansu baffanninsa, amma waɗanda sun musulunta tare da annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, To wannan gidan ya zama alin gidan. Saboda haka sai aka kawo maka, sai a ce maka gidaje huɗu a wani ƙaunin, a wani ƙaunin gidaje biyar. Gidan Ali Aliyu, Ali Aqilu, Ali Abbas da Ali Jafar. An gane ko? Waɗansu kuma sukan zo sai su ƙara maka da Ali Hamza, da Ali Hamza, sai a kawo maka su. To waɗannan su ne Ahlul Bait da dalilai da dama wanda aka zo soyayyar su Ahlul Bait wajibi ne. Domin in ka ƙi Ahlul Baiti, to furtawa kama kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama wasa, ka yanke kawai, ka yanke kawai. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗe, ya zo ya tattara ainihin ƴaƴayen Fatima, Sayyida Fatima da Sayyidina Aliyu da shi kanshi da Fatima cikin bargo, ya lulluɓe su, ya ce ha'ula'i Ahlul Baiti, waɗannan su ne masowa gidana. Hubbi tuhibbuhum, da so na kake son su, bi buguri tabghiruhum, kuma da ƙina kake ƙin su. So da haka shi ya sanya zaka ga in an zo ana ainihin sanya su Ahlul Baiti cikin addu'a, da an ambaci annabi za a ainihin wato ambata Ahlul Baiti. Kuma tsiran da wa sahabihi, kuma tsiran da ya tabbata a gare shi ya tabbata ga sahabbansa. Sahabbai suna da yawa, kuma sannan suna da ainihin wato daraja mutaratibatin wadda take hauhawa, wato wata tafi wata. An gane? Idan aka zo aka ce ainihin sahabbai, waye sahabi? Waye sahabi? Sahabi shine wanda i zama musulmi, ya yi imani, ya ga annabi, ma'ana ya zauna tare da annabi kenan. Ko in ya ga annabi walau bi lahazatin, ko da da ainihin harara ne haka ta gefen ido, in ka ga annabi, an gane? Ko ta gefen ido ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka zama sahabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati ya bar sahabbai suna da yawa, suna da yawa, amma suna da darajoji. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam mafiya ainihin daraja su ne khulafa ar-rashidun, halifofin nan shiryayyu, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Ali. Waɗannan su ne ainihin wato sahabbai waɗanda suke halifofi shiryayyu, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yi mana wasiya a kansu. Ici alaikum bi kitabillah, na hore ku ku riƙe littafin Allah, wa sunnati, da kuma sunnata. Sai ce wa sunnati khulafa'i ar-rashidi, da sunnan halifofi na shiryayyu. To waɗannan babu ashabai da suka kai darajarsu. Sannan bayan su sai wane? Sai aka ce sai ainihin wato ahalil Badar. Ila kuma sai aka ce a'a, sai dai asharatul mubashirin bil janna. To abin da zai baka sha'awa, su asharatul mubashirin bil janna da kuma ainihin ahlul Badar, duk wanda ka gani suna cikin asharatul mubashirin bil janna ya halarci yaƙin Badar. Saboda haka haka tafiyar su take tafiya, darajojin su wani ina fin ainihin wato wani. In ka to bayan ahlul Badar da ainihin wato asharatul mubashirin bil janna, sai Ahlus suffa ana zuwa da su duka waɗannan. Saboda haka tsiran da ya tabbata ga Allah, Ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya tabbata ga ahalin gidansa da kuma sahabbansa. Wa sallama, da aminci a gare su. Me wa sallama da aminci? Eh? Aminci, ka miƙa musu wuya, ka yarda da lamarinka gaba ɗaya zuwa gare su. Abin da kake faɗa izamana da gaskiya. An gane ku? La bilisani, ba wai kawai da harshe ba, amma bilisanin wasidiƙin, wato da harshe da kuma gaskiya. An gane? Kana son su da harshenka da kuma gaskiya, ma'ana har cikin zuciyarka ka sallama musu, ka yadda da su. Wannan shine. Kuma gashi an yi min alama a bisa cewar lokaci muka tsaya cewar za mu riƙa ainihi wato gabatar da wannan karatu ya zo gaba. Sadaka alhamdulillah, sai dai ina da janyo hankali ga 'yan uwana ɗalibai. Malamanmu suna ta karantar da mu fa'ida ta tsayawa a karanci wannan ɓangare, domin wannan ɓangare shine zai raba ka da waɗansu ashkal, rikirkice-rikirkice na abubuwa. Ku daɗa zurfafa, ku tsaya wajen ainihin karantar wannan fanni. Kada a yi wasa da shi, domin mafi yawa rikicewar duniyar ilimi a yau sakin ilimin fiƙihu ne. Sakin ilimin fiƙihu ne. In aka tsaya aka fahimci ilimin fiƙihu, duk waɗansu hayaniya da kayakaya ba za ka ji ta ba. Ba za ka ji ta ba. Na taɓa samun wata fatawa daga waɗansu ɗalibai a kewayen Ikaran nan. Aka to ana rigima akan ainihin wato alwala ta wankan janaba. Wani ya zo ya ce a'a, ai an ce a yi alwala ne a wudu'u salat, alwala irin ta sallah, saboda haka sai an yi cuɗi uku uku. Wani zo ya ce a'a, shi an ce mishi cuɗi biyu biyu. Wani ya zo ya ce shi an ce mishi cuɗi ɗaya ɗaya. Ko? Sai kuma suna hayaniya, wannan ina nashi ne gaskiya, wannan ina nashi ne gaskiya, wannan ina nashi ne gaskiya. Me ya janyo hayaniyar?
Rashin sani.
Laufa qahu. Da sun yi fiƙihu sun fahimta, da ba za a samu wannan ba. Ko? Saboda akwai inda aka ambata ayi cuɗi mene? Ɗaya ɗaya. Akwai inda aka ambata ayi cuɗi nawa nawa? Biyu biyu. Akwai inda aka bayyana cewa za a yi cuɗi uku uku. To da aka zo da duk sun fahimta, sun zauna suna da fiƙihun karatun. Kaga ai daga zuwa kawai me za a yi? Sai kowa ya ce shi cuɗi uku uku yake, wanda ce ni na biyu biyu nake, wanda ce na ɗaya ɗaya. Da wani ya zo ya ce to ai duka dai duk ɗaya ne. Me ya kawo suka gane haka? Sun fahimta. Man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi din. In ka ji duk inda ake jayayya, to rashin fahimta ce ta zo. Akwai fahimta ta ilimi, amma fahimta ta ilimi tana zuwa ne a wajen manyan malamai waɗanda suka zama tabbatattu, albasikun, suka zama tabbatattu cikin ilimi. Tabbatattu cikin ilimi. Ita ce su ne za su ainihin manaƙisha, su tattauna a junansu, wannan ice kaza, wannan ice kaza, tare da gayar ijtihadin da za su samu a cikin matafiya wadda take ta addini din, sai a samu wannan. Amma ka zo sai ka samu idan aka ce mutaqallidai su ne suke jayayya akan wata matsala, to matsala ta faru. Matsala ta faru. Don Allah, Kamar a gida ne, Turaki ɗana ne, ina ganduna, sai ya haifi ɗa, kaga ya zama jika na, shi ma ina gandun wa?
Ina gandun Turaki.
To da shi da turakin suna wa?
Suna gandun ɗan.
Eh?
Suna gandun ka.
Sai na ce da Turaki ɗana da jikana, gobe za mu je gona. An gane? Sai ɗan Turaki sai ce shi ba zai je ba. Saboda me? Saboda shi ba ina ganduna ba ne, ina gandun Turaki ne. Ya ce ba zai je ba. Idan Turaki ji, me zai yi?
Faɗa.
Eh?
Faɗa.
Ba ka da hankali. To ni ma da kake ƙarƙashin gandun nawa, abin da aka sha daga gandun shi ne. Idan ina so a yi abin nan, tun da shi ya ƙi can, sai in ce da Turaki, ko ka fitar da wani a gandunka ko kuma zan haɗa ku da ku. Ko? Kaga na yanke shi. To ni ne fa a ilimin na rataye da wani ne, ban iya direwa da ƙafata ba. Domin yanzu idan yanzu wallahi da zaka kasa Najeriya, da zaka kasa Najeriya malamanta kashi 100, to insha Allah subhanahu wata'ala zaka samu kashi 85 ko 90 taƙalidanci ake yi a jikin wani haɗin fara. An gane? Manya-manyan malaman bujiman waɗanda suke mujtahidan ‘yan kaɗan ne, wanda kuma su mujtahidai in mas'ala ta zo su kaɗai suke da dama su yi magana a kanta. Kai ko sai dai ka ce kawai kamar yadda wane yi magana. Akwai wurin ma da in an zo kawai ka wuce shi zaman lafiyanka. Saboda haka ku miƙe a tsaya mu jajjaɓa mai ƙoƙari mu fahimci wannan tafiya. Kafin ƙarewar ilimi, ana magana ƙarewar ilimi, khurafat dai maganganu da za a zo a ce wai a nemi karatun ya shafe yi kaza ya kaza, a'a. Ga rijiya nan, ko da rani inda ruwa sunanta me, in ba ruwa sunanta me, ko inda ruwa da ruwa rijiya, in ba ruwa rijiya.
Rijiya. Rijiya.
To da Allah idan ainihin aka zo rijiyar nan tana ƙarewa, to in ana so a alkinta ruwanta kafin ta ƙare a yi mai, a ɗiba a aje, domin in ba a ɗiba ba in ta ƙare shikenan ruwan ya ƙare.
Ɗiba.
To malaman da suka fahimci fannin idan fa suka ƙare ba su karantar da fannin an karanta ba, to kaga wannan fannin zai zama an rufe shi, zai zama an rufe shi. Wanda wannan yana ɗaya daga ciki ne yadda ake sakin ɓangaren fikihu ɗin nan, ake ƙoƙari a koma a yi a'a malaman fikihun nan dai ko an so ko ba a so ba su ne, kuma su suke mana bayani na shari'a ɗin nan, na shari'o'in addini nan yadda za mu fahimta mu gane. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya cire mana riya, ya cire mana tuntuɓan harshe, ya ba mu iko cikin girmama juna da fahimtar juna, albarka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Muna kuma wa wannan gari namu Ikara addu'a na fatan ƙarin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya daɗa azurta wannan gari namu da shugabanni masu tausayin mu wanda za su taimake mu cikin jagorancinsu. Sannan muna addu'a Ƙaramar hukumar mulki ta Ikara gaba ɗayanta da masarautar Zazzau da jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya duniyar musulunci, Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Albarka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Muna kuma daɗa roƙo a duk inda muka samu dama sai mu ainihin yi amfani da ita wajen roƙo. Mu masu roƙo ne, muna roƙo hukumomi su daɗa ainihin duba ɓangare na kayan masarufi na irin halin da al'umma suke ciki, musamman kashi 90% na talakawa ba su wuce manoma. Kuma kowa ya ga irin saukar farashi na kifa ɗaya ƙwala da Allah ya kawo a ainihin ɓangaren kayan masarufi na gona. Amma kuma kayan masarufi na kamfanoni da sauransu ina nan a tsaye kyam, wanda in aka auna da ainihin saukar farashin kayan gona da kuma ainihin saukar farashin kayan masarufi, to ainihin giɓin ya wage da yawa, ta yadda manomi ba zai samu walwala da karsashi ba. Kuma muna ba ainihin gwamnati shawara ta duba wannan matsalar, domin ba bana bace a banji ba. Idan har abubuwa suka tafi a haka, kayan gona ga yadda izama, kayan masarufi ga inda yake, to da yawa fa baɗi manoma za su ainihin jatingar haƙura da noma, wanda kuma haka zai zama babban barazana a gare mu. Sannan muna roƙo lallai gwamnati ta duba wannan, ta kuma fito. Abu ne mai kyau gwamnati ta so kayan abinci don tallafawa al'umma, to amma ta koma irin yadda waɗansu ƙasashe suke yi, kamar China tana ɗaya daga cikin super power waɗanda suke noma a duniya, amma ba su wofantar da manomansu ba. In kaka ta yi, gwamnati sai ta fito da kuɗi ta saya kayan ta farashi mai kyau na yadda manomi ba zai faɗi ba, ba zai asara ba, ta saye ta alkinta shi, in lokacin buƙatuwa ya yi sai ta dawo da shi kuma ta yi subsidy a cikinsa, sai a samu sauƙi. To gwamnati ya kamata a wannan shekarar ta bana ta fito da kuɗi, kar kuma ta so abinci daga waje, ta zo ta saya a hannun manomanta ta alkinta shi, don lokacin buƙatuwa in yayi a ainihin fito da shi. Alabashi idan gwamnati ta faɗi adadin da take so za ta saya, idan manoma na ƙasarta sun kasa bayarwa, sannan ne sai ta nemi shawara ta to tunda kun kasa samar da yadda muke so, to za a ɗebo cikon daga waje. Kaga an ƙara wa ainihin manoma ta shan muri baɗi su miƙe su sake buɗaɗa harkar noma don su toshe wancan gibi, ba sai an fita waje ba. Ina fata Allah shi mana jagora, Allah ya taimake mu, Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Dan uwana ɗalibai, Allah ya ƙara mana fahimta da juriya cikin neman ilimin, albarka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.